Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin. A wannan shirin akwai abubuwa da yawa wanda za mu tattauna wanda suke da amfani sosai, musamman ma ga ku masu kallon wannan tasha ta Arahus. Abin da za mu yi na yau, kamar yadda muka saba kullum, za mu karanto saƙonku wanda kuka turo mana akan shirinmu na Bugun Zuciyar Masoya. Sannan ko muna da albishir zuwa ga masu kallo, musamman wanda suke ta ƙorafi akan ƙara lokaci. Akwai wata gasa da za mu sa wacce ta danganci wannan shiri na Bugun Zuciyar Masoya. Sannan ina son sanar da ku cewar wannan gasa fa ba kuɗi za a bayar ba, sannan ba wani kaya za a ba wa mutum ba. Wani muƙami wannan tasha za ta ba wa mutum. Saboda kan mutum ya tunanin cewa kuɗi za a bashi ko kuma wasu kaya za a bashi. Kan mutum ya ce an sa shi ya yi abu kuma an zo an ce mai ga abin da zai yi. Yawwa, ita dai wannan gasa abu ne mai sauƙi wanda ba wani wahala ne da shi ba, kuma sai ka cika masoyin wannan tasha ta Arrahus sannan za ka yi shi. In dai har ka yi shi kai kuma mun tabbatar kai masoyin wannan tasha ta Arrahus ne. Kuma wannan gasar za mu yi ta ne akan ƙara lokaci da kuke ƙorafi za a yi na wannan tashar. Kafin mu shiga cikin wannan gasa, akwai saƙonni da kuka turo a kashi na 4 da kashi na 5. Za mu karanta saƙonni da fatan kowa dai zai ji saƙonninsa, don akan yi ƙorafi sosai cewa wani baya ji. Alhamdulillahi, gana a saƙonku a gana a cikin saƙonku kashi na 4 zan karanta, amma ina son in sanar da masu turo saƙo da Turanci ko da Larabci da Allah su yi haƙuri. Wannan saƙonnin zan ɗan daina karanta su, zan fi karanta na masu Hausa. Sannan na masu Hausa ma ku yi haƙuri fa, wasu sukan ɗan yi da yawa. Ya kamata a ce ana ɗan in ya kama kamar misali ƙorafi ne da yawa muka ga yana da amfani za mu karanta, wanda ko muke ganin ƙorafin kaɗan ne ba za mu karanta shi ba gaskiya. Yanzu za mu fara da Mimi Umar, take cewa masha Allah, gaskiya yayi kyau Director Mustapha Waye, jinjina gare ku da sauran jaruman ciki. To malama Mimi, mun gode. Saƙonnin kaɗan za mu karanta fa, saboda abubuwan ne yana da yawa sosai da sosai. Ga wani gaskiya ana rubutun naka ɗan yawa, ka yi haƙuri. Ga wani shi ma ok, to kai kawai da ka ce barka da warhaka, mun gode. Wani sunan ba zai karanta ba, wani kuma zai karantu. Ku yi haƙuri saboda yanayin lokaci, ya kamata a ce wasu suna jin saƙonninsu. Ga wani Basiru Baban Rimo ya ce Allah ƙara basira, gaskiya fim ɗin nan a ƙara mana minti 5. To daman wannan magana already muna da ita a cikin wannan shiri da za mu yi. Akwai gasa da za mu sa ta wannan maganar da kai cewa a ƙara mintuna. Nan gaba kaɗan za ka ji me zai faru game da yanayin ya za a ƙara mintuna. Ga wani sunan ba zai karanta ba yake cewa Allah ya ƙara basira, to mun gode kai ma. Ga wani Baban Usama yake cewa soyayya mugun ciwo, to Allah ya raba mu da mugun ciwo. Ga wani Abdu Abdu Ari yake cewa masha Allah. Bashir Aliyu, ya haƙuri na karanta sunanka amma turancin ba zai yiwu ba. Ga wani ma shi ma Salma Jibril, ke ma an karanta sunanki amma dai ba zai yiwu gaskiya a karanta abin da kike faɗa ba, saboda ina sanar da ku cewar ku yi haƙuri, ku rinƙa yin karatu da ku rinƙa rubutawa da Hausa, saboda wasu ba sa jin Turanci, masu Larabci wasu ba sa jin Larabci, ba zai yi mu rinƙa karantuwa ba gaskiya. Ga wani Kizamari menene Usman Bare ne ke cewa gaskiya Bugun Zuciya ta yi, amma a yi ƙoƙari a ƙara mana ko da minti 5 ne. To kai ma dai za mu zo kanka, in dai kana tare da mu za ka yi mamaki. Ga wani Jibo yake cewa gaskiya fim yayi kyau sosai, Allah ƙara basira, to mun gode. Ga wani Amur Musa yake cewa fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira, to mun gode kai ma. Ali Musa Isa yake cewa shin tambaya a nan, labarin nan gaskiya ne? To wannan fa sai dai in tambayo ma director, dan ni kaina ban da amsar tambayar ka, da fatan dai zai baka amsa nan gaba. Ga wani Salisu Aminu yake cewa ina son na fara kallo daga farko. To kallo daga farko mun riga mun sake shi, ki duba za ki ga mun sa Bugun Zuciyar Masoya kamar yadda muka wannan rubutun, za ki ga an sa Bugun Zuciyar Masoya episode 1 with English subtitle. In kin duba za ki gani yana nan. Muna nan son ma za mu wani tsari wanda za ku rinka kallon su waje ɗaya, wanda ba sai kun ɓata lokaci ba, duk wanda bai kalli na baya ba zai zo ya kalli na gaba. Sannan akwai wani Zubairu ke cewa sauti mai ƙayatarwa, wallahi yana da daɗi. Ni kaina fa ina jin daɗin na Malam Zubairu dan ina tuno soyayya da ne da. Kai wannan fa masu turo hoton hannun nan fa da zuciyar nan, Da dariyan nan sai a hankali fa. So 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 so. Ga wani Manguwari ne Musa yake cewa assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, masha Allah. Abacha wane ne? Kaka Ali ya ce yayi. Amin ya ce na gode. Ga wannan ma ya turo hoton hannu. Ga wani Alasan Adamu yake cewa Allah taimaka. S Bakori TV, Allah ya ƙara basira da hazaƙa. My director Mustapha Nura Wahid, to yayi kyau. Zaliya Usman, my love ɗin da bara in ƙarasa zan yi, ya cewa masha Allah. Sai Masaud Ibrahim yake cewa izayar so. Ok, to kai dai bayan ƙyale ka. Ga wani shafa, ga wata shafa take cewa yayi, Allah ya biya. Muhammad Sani yake cewa da kyau. Prince Abdul Ya'u yake cewa masha Allah. Bangis Umar yake cewa nice. Kai manta ne wallahi, kawai nice ɗin ce ta zufa. Amma da ba zan karanto ba wallahi. Bangis, kai ma nan gaba ka gyara rubutunka, tunda ka iya turanci, na ganka da hula, dole ka iya Hausa. Ga wani Ibrahim Habu yake cewa masha Allah. Allah ya ƙara basira, amin. Ya Allah, gaskiya Khadija Yobe kina burge ni fa. Namba ka turo, to wallahi namban nan zan sheke ta. Da Allah ku daina sa nambar waya, saboda tsarinmu ne da yawa wani lokacin in muka kunna ana kallon nan live, in mutum ya turo nambar waya mukan hana text ɗin su ya shigo, kada ya ji haushin mu, saboda nambar waya wani abu ne wanda bai kamata a ce mutum yana baza ta a ko ina ba. Ga wata Khadija Zango take cewa masha Allah, barka da sallah, fatan alkhairi, kun yi sallah lafiya, Allah ya taimako, Allah ya taimako, amin. To a nan dai gaskiya za mu ɗan tsaya, za mu tafi na gaba saboda saƙonnin suna da yawa, kan mu cika ku da surutu. Yauwa, yanzu muna kan Bugun Zuciyar Masoya, wato kashi na biyar, saƙonninku na kashi na biyar, wato episode 5. Abin da nake son ku sani, wannan saƙo da muke karantowa muna yin sa ne saboda ku masu kallo. Kada mutum ya rinka ganin cewar ba ma ganin saƙon shi, duk muna ganin saƙon ku kuma muna jin daɗin saƙon ku. Ba ma wani abu da muke jin daɗi irin mu ga kun yi saƙo, kun turo mana saƙo. Muna jin daɗi sosai da sosai in muka ga kun turo saƙo. Dan wata allura kuke mana, da za ku gane ma ku ta turo mana saƙon nan. Mu ba gajiya za mu yi ba, kuma duk wanda kuka turo sai mun karanta. Duk wanda idan mun turo saƙo 500 ne, duk wanda ya shigo muna ganin sa, muna ganin sa. Duk bayan mintuna mukan duba mu ga wa ya turo saƙo, me mutum ya ce, gyara ne, a'a ba gyara ba ne ba, wani abu yake buƙata, waye, duk muna gani. In za ku kula lokacin da yawa wasu sukan sassamu saƙon mu muna musu magana. In mutum ya ce ya ban ga kaza ba, za a ce ai kaza ne, ya na ga kaza, to shine. Yanzu bara mu karanta wannan saƙo, kada in cika ku da surutu. Akwai Shamsu Hayatu yake cewa masha Allah. Haruna Haruna yake cewa Ibrahim, wannan Haruna ka yi haƙuri da Allah, wallahi karanta turancin nan ina dai sanar da ku, ba wai kar ku ce ban iya ba ne. Na san akwai wasu a gefe za ce kai wannan fa ba iya turancin nan ya ba, iya ne. Wallahi ba da in ƙyale ku, turancin ne sai a hankali gaskiya, mu rinƙa yin Hausa. Ni kaina lokacin na subuci baki na turancin ban jin daɗi, saboda abu ne wanda aka gina shi akan Hausa. Kun san Hausa dole duk inda take mu girmama ta. Kaɗan yi haƙuri Haruna Haruna. Uzairu Labar yake cewa Allah ya ƙara basira. Mimi Umar, kin ga saƙo biyu kika turo, mun gode sosai wallahi. Ta ce masha Allah. Ɗan ƙasa Sunusi ya ce masha Allah, mun gode. Mustapha Hashim yake cewa Allah ya ƙara basira. Aisha Suleiman, masha Allah. Abdul Khalid, dan Allah a wace rana ne ake saka ci gaban wannan shiri a channel ɗin nan? Da fatan zan samu respond. To kaga wannan ga biyu reply na, an riga an sanar da shi, mun riga mun sanar da shi, saboda shi wannan yayi abu ne wanda ya kamata a ce mun ba shi amsa sosai, mun ba shi amsa, kuma na tabbata cewa mun ba shi ɗin. Ga wani Lukman Ɗahiru Yusuf yake cewa babu mai burge ni kamar yayar Minal. Ok, to yayi kyau. Akwai Salamatu Abdullahi. Ok, Abdullahi ne, ya haƙuri ban gane ragowar wannan ɗin ba, yake cewa gaskiya na ji daɗin wannan fim taku, Salamatu daga Abuja. To malama Salamatu, mun gode. Ga wani da hoton hannun shi, kai daga Pakistan wannan take ne ko wane ne? Ban gane ba gaskiya. Ga Isa Basiru yake cewa gaskiya ya yi kyau sosai, masha Allah. Wannan ka yi haƙuri. Ga Rabi Sule ke cewa to na gaya muku dai turancin nan fa sai a hankali. Limo, gaskiya fim ɗin nan a ƙara masa minti 5.
Bugun zuciyar masoya Minal, ni ma zuciyata ta buga akan Minal. Allah ya ƙara muku basira, Allah kare ku daga makiya. To mun gode sosai da sosai. Maganar ƙara lokaci mun riga mun sanar da ita, kuma insha Allah nan da in kana tare da mu nan gaba kaɗan za ka ga yanda za ka ga cewa mun sanar cewar za mu ƙara lokaci. Duk da dai ban sani ba ko za ka iya ziyartar kai abin da aka ce kai ɗin, domin ban sani ba ko kai ma ka ci gasar da muka ce za mu saka. Amma dai mun san masu bibiyar channel ɗin nan gaskiya suna da yawa, kuma muna karanta saƙonsu, mun san su. A yanzu ni ko bacci na tashi aka ce mun wa da waye ke bibiyar channel ɗin Al-Rahuz, zan ce akwai wani, akwai wani, akwai wani, akwai wani. Duk abin da muka saka sai sun mana comment, ina ganin su. Bara in ci gaba. Akwai ɗaya da ke Sani Ɗahiru Tudun Iya, fatan alkhairi. Ga wani shi ma turo hoton hannunsa. Ahmad Kanuri, muna jin daɗin shirin Bugun Zuciyar Masoya, ina fatan kowa lafiya, masu shirin kowa lafiya, alhamdulillah. Suleiman menene Suleiman yake cewa masha Allah, Allah ya yi jagora, mun gode. Allah ya ƙara basira, gaskiya fim ya yi sosai, to mun gode. Abubakar ya yake cewa masha Allah. Rabi'u Usman an Rabi'u Muhammad yake cewa assalam, ya Allah ƙara basira, muna jin daɗin wannan shiri daga Rabilu Jikan Malam. To ma Jikan Malam. Ga wani ya turo hoton zuciya, ga Sa'idu Mamman ne, gaskiya fim Bugun Zuciya ya yi kyau. Wai dan Allah yaushe za a saka mana fim ɗin? Ai ba fim ba ne ba, shiri ne, shiri ne wannan. Kuma duk sati muke saka shi ranar Juma'a ƙarfe 8 na dare. Yanzu za mu tsaya daga wannan, za mu tafi. Zai rubuta kamar haka, zai sa Bahaushiya. Ku duba sosai ku gani, saboda in case ko da za ku mantuwa, Bahaushiya za ku sa, sai ku sa TV. In kun sa Bahaushiya TV sai ku shiga. Da kun shiga akwai Bahaushiya, ga wannan ta ƙasan, wannan wacce za ku ga tana motsin nan, ga ta nan ta ɗan yi motsi, Bahaushiya TV. Za ku ga mutum 589 ne suke binta, sai ku shige ta. Da kun shige ta kun ganta Bahaushiya TV, kada ku manta sai ku yi subscribe. Da kun yi subscribe za ku danna ƙararrawa, ku sa ku danna wannan na sama all kenan, sai ku dawo nan videos. In kun danna videos akwai wannan bidiyon namu na sanarwar Bugun Zuciyar Masoya. Shi wannan abu da za mu yi na gasa, za ku faɗa cewar zan ba ku zaɓi ne guda kamar guda huɗu. Muna son mu ƙara lokaci ne akan wannan shiri, to shine zan ba ku zaɓi guda huɗu. Wani zai iya cewa zan dai ba ku zaɓi huɗu. Za mu duba wanda suka zaɓa, in suka zaɓa, sannan kuma akan wanne episode za a ƙara. Kun gane me nake nufi? Cewar misali yanzu zan iya cewa minti 3 ne, a episode 10 za a ƙara, a episode 11 za a ƙara, a kashi ba dai in daina turanci in rinka Hausa, a kashi na 10 za a ƙara, a kashi na 9 za a sa, a kashi na 8 za a ƙara. Akwai add comment, add a comment, in kuka shige shi nan kenan. Misali sai ku rubuta misali kamar lokacin da kuke tunani za a iya ƙarawa. Wani zai tunanin cewa minti 1 za a ƙara, wani zai tunanin minti 2, wani minti 3, ku sai ku rubuta minti. Idan kun tashi mint za ku sa misali, kun gane, ko kuma n kamar min ɗin nan sai ku rubuta misali in kuna tunanin minti 10 ne sai ku sa 10. In kun sa 10, to misali a kashi na wani sai ku zaɓi kashi, tunda yanzu wanda za mu saka da yanzu nan gaba kashi na 7 ne, sai ku to kashi na 7 ne ko na 8 ne, na 9 ne, na 10 ne, sai ku zaɓa cewa misali kashi na misali 10. Kun gane? To da kun rubuta, mu kuma mun san cewa za mu tsaya mu duba. Idan mun duba sai mu tsaya mu tantance, mu ga misali, za mu tantance mu ga cewar eh wannan ya zaɓa misali, ko sai dai mu sanar cewar wane da wane ne suka ci wannan gasa. Sannan kuma da Allah ka ku manta ku kasance kusa, saboda kada mu zo mu sanar, kun san abu ne wanda kuma mun sanar, ku dai ku subscribing din channel ɗin Al-Rahuz wanda za su yi wannan abu, saboda mu tabbata cewar saƙon ya je gare su.